والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda jiya muka sanar, a yau insha Allah muna tare da babban bako a Sheikh Muhammad Bashir Marafa daga garin Sokoto, kuma ba ɓoye ba ne wanda yake bibiyan karatuttukan malamai a social media, zai ga karatuttukansa da hudubobinsa da kuma gidajen talabijin. Zai mana lacca mai taken talauci da wadata. So ba tare da bata lokaci ba, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dubeli a nan cikin garin Yola, Jimeta Yola, inda muka haɗu domin gabatar da muhadara mai taken talauci da kuma wadata, kamar yadda malam ya riga ya gabatar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin abin da zai amfani al'umma, ya amfane mu gaba ɗaya, kuma ya kange harshen mu daga faɗin duk abin da zai zama fitina a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda aka ji, maudu'in shine talauci da wadata. Mun taru a nan, mun zaɓi wannan maudu'in domin insha Allahu zai mana amfani ga baki ɗayan mu, lura da yanayin da ake fama da shi a daidai wannan lokacin. Haka kuma mun zaɓi maudu'in mu yi magana akan ladubban kowane ɓangare. Ba wai za mu yi magana ba ne akan ya za a yi ka yi wadata ko kuma ya za a yi a ƙaurace wa talauci. A'a, za mu yi magana ne na abin da ya sawwaƙa na ladubban kowane ɓangare. Maudu'in shine alfaƙaru wal gina. Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya shar'anta kuma ya sunnanta a cikin hikimarsa ya raba al'umma zuwa ga manyan kaso guda biyu. Wannan tun ranar gini, tun ranar zane, haka Allah maɗaukin sarki ya tsara duniya zuwa kaso biyu. Dole a samu wani kaso ya zama mawadata ne, ɗayan ɓangaren kason kuma ya zama mabukata ne. Ɗayan ɓangaren kuma ya zama mabukata ne. Ɗayan ɓangaren kuma ya zama mabukata ne. Wannan shine sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi ya ga dama ya yalwata ma wasu mutanen, ya ba su alkhairai da yawa, ya ba su dukiya mai tarin yawa, ya ba su manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci da faɗa aji da alfarma. Duka wannan Allah ya yi wannan ne ba don kawai Yana son wanda yawa wannan ni'imar ba, a'a, yayi wannan da hikimar liyasma'a hamdahu wa shukra aw yatajabbaru yadda, dan kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ji irin yabon Allah da kai za ka yi idan Allah ya jarabe ka da wannan, ya ji irin godewa Allah da za ka yi, ko kuma ya zama an samu akasin wannan ubudiyya, ya zama ka yi girman kai, ka yi ɗagawa a bayan ƙasa. Haka kuma a ɗayan ɓangaren, wa ya ƙadiru ala akhirin rizqahu liyamtahina sabrahu wa ridahu aw tasakhutahu wa jaz'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana takure mu wani arzikinsa da samunsa, ya zama bai bashi abin da zai iya rayuwa da shi ba a yalwace, ba don ya wulaƙanta shi ba ko don baya ƙaunarsa, a'a, don kawai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarabi haƙurinsa da kuma irin yadda zai mai da lamari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ya yarda da hukuncin da Ubangiji ya yi a kansa, ko kuma ya zama shi ma ya yi akasin wannan ubudiyya, ya zama ya bayyana raki, yana ta kwarmato, ya kasa yarda da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sunnar Allah ta gabata akan wannan da hikimarsa ta raba mutane guda biyu, kamar yadda Allah ba mu labari a Suratul Anbiya da kuma Suratul Zukhruf, ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Muna jaraba ku ne da abin da yake na sharri, talauci, rashin lafiya, kuma bayan arziki, takura, rashin aminci, rashin tsaro, lalacewa al'amura. Ubangiji ya yi alƙawarin wannan. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina, da kuma alkhairai. Idan Allah ya baka dukiya, idan Allah ya baka wadata, idan Allah ya baka matsayi, ba dan kawai Allah na ƙaunar ka ba ne ya baka wannan. Ita dukiya da shi talauci ba su da wani miza a karan kansu, kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan a cikin littafinsa. Haka kuma hikimar Allah ta gabata, kamar yadda Allah ƙara ba mu labari, ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Hikimar Allah ce ya ce muka ɗaga wani sashen mutane akan sashe. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, dole wani yafi wani. Duk inda kake jin kana da wata ni'ima ko wani muƙami, akwai wanda yake sama da kai. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, kamar an tambaye ka menene hikimar yin wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda sashen mutanen ya riƙe wani sashe abin horewa. Idan har ya zama kowa mai wadata ne, babu shakka hikimomi za su karye a bayan ƙasa da yawa. Idan ya zama kowa mabukaci ne, kowa talaka ne, babu shakka hakan ma zai karya wasu hikimomi na Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa. To saboda hikimar Allah madaukin sarki sai ya sanya wannan mai akwai ne, wannan mai wadata ne, wannan bashi da wadata, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sallade ma sashin mutane wani sashe. To wannan shine a haɗe tsakanin menene ko menene hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala wurin ita kanta wadata da kuma abin da ke da alaƙa da rashin wadata, wanda shine buƙata ko talauci. Mu yi magana akan ita kanta wadata. Ita algina, wadata, tana ɗaya daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce idan har Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarabi ɗan adam da wannan ni'imar, za ka samu mutane suna ba shi daraja da girma a bayan ƙasa, domin ɗaya daga cikin sifofin Allah ne maɗaukin sarki. Shi yasa suka ce idan ka kalli manyan sifofin Allah guda uku, ka ɗauki ilimi, ka ɗauki mulki, ka ɗauki kuɗi ko wadata, za ka samu duk wanda ke da wannan yana samun girma da alfarma a cikin al'umma, domin wani yankin sifar Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu labarin cewa shi mai wadata ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyyun 'anil alamin. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha 'adha wallahu ghaniyyun halim. Allah shine al-ghaniyyul mutlaq. Allah shine mawadacin da babu baya buƙatar komai a gurin kowa.
Shine mawadacin da baya son komai a gurin kowa. Shine mawadacin da ko da ba ku, Allah yana nan sunansa Allah, kuma yana nan sunansa Rabbu tabaraka wa ta'ala. Amma kai da ni, duk irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka na wadatar, to dole sai ya zama kana da buƙata a gurin wani, kuma dole sai ya zama ko a gidanka ne ana iya samun ya zama wanda ba shi da buƙata a gurinka. Wannan shine bambancin wadatar Allah Tabaraka wa ta'ala da wadatar wadda ba ta Allah ba tabaraka wa ta'ala. Da aka gina ta farko da za mu gane Allah shine al-ghaniyul mutlaq. Da haka wannan wani sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala da yake jarabar wasu daga cikin bayinsa, ya jarabe su da wannan ni'imar ba dan su yi jabbaranci a bayan ƙasa ba, ba dan su wuce iyaka ba, ba dan su lalace ba, ba dan su yi barna ba, a'a, sai dan su ƙara ganin girman Allah maɗaukin sarki. Babu shakka wadata abu ce mai kyau, ya ku bayin Allah. Babu shakka talauci ba shi da daɗi, ba shi da kyau. Shi yasa zaka samu idan aka ce wane talaka ne, yana faɗawa cikin kuncin rayuwa, yana faɗawa cikin hali na ƙaƙanikayi. To don haka abin da zai gwada maka cewa kishiyarsa abu ne mai daɗi, zaka samu wanda ke da wadata al'amuransa suna tafiya a buɗe ne. Abin da ya je yi duka baya je yana da takura wurin yin abin da yake so ya aikata na rayuwa, rayuwar nashi ne ko kuma na iyalinsa ne ko kuma na al'umma ne. Wannan wadata da muke magana, ya ku bayin Allah, ka zama mai wadata ba shi ba ne abin burgewa. Ka zama mai wadata ko ka zama talaka ba shi ba ne ke nuna kaskancinka da wulakancinka a cikin al'umma. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa bai damu ba ya wayi gari shi mai wadata ne ko shi talaka ne, bai damu ba a wayi gari yana da abin da zai ci ko ba shi da abin da zai ci. Ya ce idan har na wayi gari ina da abin da zan yi mu'amala da shi ta rayuwa ko ina da wadata, babu shakka akwai wani ubudiyya da Ubangiji yake so na yi masa. Wace irin ubudiyya ce? Wanda shine godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan har na wayi gari ba ni da abin bukatuna na rayuwa, to har wa yau dai akwai ubudiyya a gurin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so ka yi, wanda shine as-sabru war rida, haƙuri da mai da lamari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka idan ka ɗauki wadata a karan kanta, ba ta da wani miza a karan kanta. Idan ka ɗauki talauci, shi kanshi talaucin ba shi da wata miza, kamar yadda talaka ke tsammanin cewa duk mai kuɗi ɗan wuta ne ko duk mai kuɗi ɗan wahala ne a nan duniya, zai ƙare ya koma lahira Allah ya ƙona shi. Ba haka labarin yake ba. Kowanne ana lissafa, ana gane mizar dukiyar da talaucin gwargwado yadda shi mai su yake ta'alluq, yake a mu'amala da su. Idan Allah ya baka wadatar nan, Allah na sa ma ido ne ya ga me za ka yi da wadatar da Allah ya baka. Idan har ya jarabe ka da talauci, yana kallon me za ka yi a cikin wannan kuncin rayuwa da ya baka. Sannan Ubangiji ya tsara rayuwar nan har cikin manzanni da annabawa akwai nau'ukan mutanen nan guda biyu. Akwai a cikin manzanni da annabawa masu mulki, masu dukiya. Akwai talaka wanda ba su da abin bukatan su, ba su da abin biyan bukatan su na rayuwa. Daka ba sabon abu ba ne a cikin al'umma a waye gari wannan talaka ne ko a waye gari wannan mai kuɗi ne. Ba wani abu ba ne da ke nuna girman ka a gurin Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ina jan hankalinmu ga dukkan wanda Allah ya bashi wannan, ya jarabe shi da wannan jarabawa ta wadatar, da abin da ake so ya yi domin ya zama ya samu cin jarabawar nan a nan duniya don ya samu ya kuɓuta ranar gobe kiyama. Abu na farko da zan karanta muna game da wanda Allah ba shi wadata shine ya zama mai kyakkyawan tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dogaro ga Allah. Idan an ce dogaro ga Allah, shine kar ka yi tsammanin abin da Allah ya bakan, ka yi tsammanin ƙwarewarka ne ko wayonka ne ko azancinka ne ko karatun da kai ne ya baka wannan. Wannan ya ci karo da halin mutanen kirki, ya ci karo da halin annabawa da manzanni. Idan mun ɗauki Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, annabi ne wanda yake mai tarin dukiya, annabi ne wanda yake mai kuɗi da yawa, mai zuri'a. Amma Allah ba mu labarin sa a cikin Alƙur'ani yanda ya jarabe shi da kubucewar wannan dukiyar da wannan iyalin. Amma duk da wannan, wannan bawan Allah koyaushe yana mai da lamarinsa ga Allah ne tabaraka wa ta'ala, yana inganta wato thika, yana da thika game da Allah mahaliccinsa. Zaka yana daga cikin abin da mai kuɗi ya kamata ya kiyaye, ya sani cewa idan Allah ba shi dukiyan nan, Ya zama mai dogaro ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kar ya ɗauka wayonsa ne ko azancinsa ne ko iya kasuwancinsa ne ya bashi wannan dukiyar. Abu na gaba na abin da mai dukiya zai yi idan Allah ya bashi wannan dukiyar shine kar ya kuskure ya alfahari. Kar ya kuskure ya alfahari. Alfahari wani babban makami ne wanda ke kubuce kowace irin ni'ima da Allah zai ba bawa. Qur'ani ya ba mu labarin wannan da yawa, kuma kamar yadda Qur'ani ya ba mu labari, ba a taɓa samun wani wanda ya ɗaga ma Allah kai ba, yayi fariya da abin da Allah ya bashi, face wallahi ƙarshen lamarin Allah ya wulaƙanta shi. Babu wannan a duniya a da ko a yanzu. Sannan kuma idan aka ce maka wai Allah zai kubuce wannan ni'imar, kar ka ɗauka kai ka shekara 80 da kuɗi ko da wadata. Duk wanda yake mai hankali da tunani yana kallon rayuwarsa ne, kuma yana kallon rayuwar iyalinsa ne bayansa. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala daga cikin dabarunsa yana iya sakan ma rayuwar, ya ja ma kwanaki, ya zama ya buɗe maka komai a rayuwa, amma bayan mutuwarka ya wargaza wannan gidan, ya lalata wannan gidan, ya zama ‘ya'yanka sun koma mabarata a cikin al'umma. Duk wannan na daga cikin dubarun Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka wanda Allah ya bashi dukiyar nan ya yi ƙoƙari ya ƙaurace ma alfahari. Allah ba mu labarin Ƙaruna, muna da labarin Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baqa alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Kaga wannan na farko da suka yi masa, mutanensa suka yi masa jan kunne. Allah ke ba mu labarin inna Qaruna kana min qaumi Musa. Lalle Qaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fa baga alaihim, sai ya zama dan tawaye. Wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun bashi na dukiya na taskoki masu tarin yawa. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usba, irin abunda makullan dukiyar Ƙaruna suna nauyayar waɗanda suke ƙarti majiya ƙarfi, ba sa ma iya ɗaukar su, ko kuma da ƙyar ake samun masu dakon dukiyar ko makullan dukiyar Ƙarun. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah, a yayin da mutanensa suka ce masa kar ka yi alfahari, ma'ana kar ka yi farin ciki irin wanda ke ɗauke da alfahari. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu yin takama. Za mu dawo bayan waɗannan ayoyin anjima insha Allah. Misali na biyu, mutum guda biyu da Allah ba mu misalin su a Suratul Kahfi, wanda babu abin da ke tona ma alfahari asiri kamar wannan kissa. Allah ya ce wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wa la ushriku bi rabbi ahada ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. Sai Allah ya ce wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah wa ma kana muntasira hunalika alwalayatu lillahi alhaqq huwa khairun thawaban wa khairun uqba. Wannan kissar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin mutane guda biyu ne. Ɗayan ba ma guje ne, ba shi da imani, ɗayan kuma mai imani ne. Allah ce wadrib lahum mathalan rajulain, ka buga musu ko ka sanya musu misalin wasu mazaje guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, Allah ce mun sanya ma ɗaya daga cikin mazan nan guda biyu wasu gonaki guda biyu na inabi. Aka kewaye waɗannan gonakin da kuma dabinnai.
A cikin gonakin nan nashi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce waja'alna bainahuma zar'a, sannan ga abinci irin wanda ake shukawa na dawa da masara da shinkafa duk akwai a wannan gonar. Wa uhita bi thamari, a ba wannan ba, ya ba mu labarin cewa a gonan nan yana da kayan itace na ci na marmari, akwai lemu a cikin wannan gonar, akwai tufa a cikin wannan gonar, akwai apple, akwai ayaba, komai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi. Makin ya muƙabalanci wannan ni'ima da godiyar Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya fara alfahari ga ɗan uwansa, yana tattaunawa da shi, sai ya ce ana aktharu minka malan, ni na fi ka yawan kuɗi da dukiya, wa a'azzu nafara, kuma na fi ka jama'a, na fi ka alfarma a cikin mutane. Wannan alfaharin ya ɗibe shi har ya kai shi zuwa ga kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala, domin ayar ko kissar ta buɗe mana da alfahari har ya kai inda yake cewa wa ma azunnu sa'ata qa'ima, kai ni bana tsammanin ma za a yi tashin alkiyama, kai an ma ji za a yi tashin alkiyama, ko da na koma lahira Allah zai bani mafi alkhairin waɗannan gona. Dakhala jannata wa huwa zalimun li nafsihi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Ya shiga gonarsa yana mai zaluntar kansa, domin mushriki ne, ba shi da imani da Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wannan dukiyar bana tsammanin za ta ƙare. Wallahi wannan shine kuskuren tunani da duk wani mai hankali zai yi. Ba wata dukiya da Allah ba zai iya shafe ta a bayan ƙasa ba, ba wata wadata da Allah ba zai iya maishe ta labari ba. Ma azunnu an tabida hadhihi abada wa ma azunnu sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Sai shi wannan abokin nasa da yake mai hankali ne, mai imani ne, ya ce qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiru, abokinsa ya ce masa yana mai da zance zuwa gare shi, yanzu kai za ka kafirce wa Allah tabaraka wa ta'ala, wanda akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfa thumma sawwaka rajula, ubangijin da ya halicce ka daga ƙasa da digon mani ya daidaita ka a halittar mutum, wannan ka zama kana magana ana sauraren ka, ka tara wannan dukiyar. Sai shi wannan mai imani yake cewa lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. A ganni kenan Allah shine ubangiji na, lakinna ai lakin ana, ni ɗin nan huwa Allahu rabbi, Allah shine ubangiji na, haka ba zan shirka da shi da komai ba. Sai yake jan hankalinsa ga dukkan wanda Allah ya bashi ni'ima, ba ɗagawa za ka yi ba, ba alfahari za ka yi ba, ba zagin mutane za ka yi ba malam. Walaula idh dakhalta jannatak, ina ma da ka shiga wannan gonar taka, ina ma da kai babban gida ko ka samu babbar mota ko babban mukami, sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, haka Allah ya ga dama ya faru, haka Allah ya so, ba wani dabara ko ƙarfi sai daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan zancin ya riga ya ƙare. Sai ce in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik. A ƙarshen waccan aya yana da alaƙa da farkon wannan aya ne. Ko da yake cewa in ma kana kallon ni a yau ka fi ni dukiya, ka fi ni zuri'a, ka fi ni faɗa aji, to ai ni ma zai yiwu, domin asar Allah tabbas yake nunawa. Tabbas fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, tabbas Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai iya bani mafi alkhairi sama da wannan gonar da hake fariya da ita. Wa yursila alaiha husbanan, kai kuma takan Allah ya turo mata bala'i da tsawa daga sama, minas sama, fa tusbiha sa'idan zalaka, sai ta waye gari fako mai santsi. Zama wannan dukiyar Ubangiji ya ƙwace maka baki ɗaya kenan, ba abin da zai gagari Allah ba ne. Aw yusbiha ma'uha gauran, kar ku manta a farkon wannan kissa Allah ya ba mu labarin cewa wa fajjarna khilalahuma nahara, gona ce wadda ba a zuwa neman ruwa, akwai ƙoramu a cikin wannan gonar. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko a waye gari ruwan wannan gonar sun koma fako babu, falan tasadi alahu talaba, ba za ka iya nemo shi ba kuma. Wallahi wannan bawan Allah haka yayi magana, kawai Allah ba mu labarin ma haka ya faru. Haka yake jan kunnensa Ka daina alfahari domin Allah zai iya yin kaza akan wannan dukiyar. Allah ya ce wa uhita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha. Aka kewaye da gonarsa, ma'ana aka kewaye ta da musiba da bala'i da tashin hankali. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai ya waye gari yana maida, yana jujjuya hannayensa haka, alamar yana cikin musiba da tashin hankali kenan. Yana tashin hankali saboda mene? Allah ce alama unfiqa fiha, yana kallon dukiyar da irin abin da ya samu gonar, irin kuɗin da ya kashe ma gonar, irin yadda zaka samu mutum yanzu ya gina katafarin gida, ya samu biliyoyin kuɗaɗe ko katafarin kamfani, sai a waye gari wuta ta ƙona wannan gidan gaba ɗaya. Idan ya zo yana tunanin wannan ginin, kana kallon sa kana mai jaje, kawai shi yana kallon irin maɗuɗin dukiya da ya sa cikin wannan gidan ne, ko irin adadin kuɗin da ya sa a cikin kamfaninsa. Alama anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha, ita wannan gonar ta ribde akan ginshiƙanta ko akan abin da ke riƙe da ita. Wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, sai ka je yana cewa ina kai cuna, ina ma ban shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ina ma bai alfahari ba, ina ma bai waɗancan maganganu marasa daɗi marasa kyawu ba. Da haka wannan babban misali ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar ga masu dukiya da Allah ya ba su dukiyar amma ba su da wani amfani a cikin al'umma sai alfahari. Kar kai alfahari malam, inna Allah la yuhibbul farihin. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ƙarashin waɗancan ayoyin kenan a suratul Qasas da Allah ke ba mu labarin Ƙaruna bayan sun ce masa kare alfahari, Allah baya son alfahari, suka ce masa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, idan Allah ya baka dukiya malam, ka nemi lahira da shi mana, ka gina al'umma da shi mana, ka taimaki bayin Allah da shi mana. Wallahi malam, duk abin da ake kashe kuɗi dan shi ko ma menene wannan abun bai kai daɗin alkhairi a bayan ƙasa ba. Duk abin da za ka kashe dukiyanka dan wannan, kaga in ka saya mota mai kyau za ka hau ka ji daɗi, in ka gina gida mai kyau za ka shiga gidan ka ji daɗi ka more masa. Amma duk daɗin da ke cikin wannan malam bai kai cire dukiyan ba ka ba bayin Allah. Daɗin da ke cikin alkhairi ba abin da za ka iya misalta shi da shi. Wala tabgil fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah bai son masu yin barna a bayan ƙasa. A gurguje ya ku bayin Allah, idan har Allah ya baka dukiya ya baka wadata, baya nufin wannan abun naka ne kai kadai. Kuma ka iya sanin dukiyar ba taka bace, ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Ba naka ba ne, dukiyan Allah ne. Haka in ya ga dama a yau zai iya cire ka a cikin wannan dukiyar ya sanya wani a ciki. Anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Allah ya ce ku ciyar cikin abin da muka sa ku gadi a cikinsa. Kai mai huku ne, kai mai gadin dukiyar Allah ne. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiyar Allah wadda ya baku. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ka inganta domin wannan dan kai ma Allah ya inganta maka. Wannan kafin nan ba tashbihi take nunawa ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, kar ka ce ka inganta wa bayin Allah kamar yadda Allah ya inganta maka. Ba wanda zai iya inganta wani kamar yadda Allah ya inganta masa. Wannan kafin ta ta'alili ce. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, ka inganta wa bayin Allah, ka taimaka musu dan kai ma Allah ya taimake ka, dan kai ma Allah ya inganta maka. Haka abin da za ka yi na gaba cikin dukiyar da Allah ya baka malam, ka yi alkhairi malam, ka cire ka ba bayin Allah, ka cire ka ba Allah dukiya, ka sanya a masallaci, ka ba masu jin yunwa. Kar ka dinga yin kuka tare da masu yin kuka. Wannan talauci ne da kaskanci malam. Wani ya zo yana maka kukan kwanansa biyu gidansa bai ci abinci ba, kai kuma kana masa kukan kwana biyu kasuwa ba ta da kyawu. Ina hankali yake a nan ya ku bayin Allah? Wani na ma kukan ƴaƴansa ba lafiya, yana neman kuɗin magani, kai kuma kana mai kukan kayi lodin mota har yanzu ba a sauke ma lodin ka ba a kasuwa. Kaga wannan rashin nutsuwa ne da rashin hankali. Ka inganta wa bayin Allah. Ba da yin karanta mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Kabsha, Wanda ke cikin Aljami'u Tirmidhi, wanda wallahi da ni da kai dole muna cikin waɗannan kalmomi na manzon Allah. Annabi Muhammad yake cewa thalathun thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum haditha. Abubuwa guda uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina yin rantsuwa akan su, kuma wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, ina mai baku labarin wani hadisi, ku haddace wannan hadisi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaqa. Na farko, dukiyar bawa ba ta ragewa ko ta tawaya dan yayi sadaka. Wani na can yana kallon mai alkhairi kamar wanda bai san ciwon kansa ba, ko wanda bai san ina duniya ta dosa ba, ko wanda ya ɗauki matakin karya arzikinsa da kansa. A'a, wanda haka yana ɗiba kuɗinsa yana ba mutane, yana alkhairi, kamar ya fi ka sani ya ake dukiya ta dawwama ne a hannun mutum. Wanda ake gani yana alkhairi ya fi ka wayo ne, yana da wani makulli ne mai kyau da zai ɗaure wannan dukiyar ya hana ta yawo ko ina. Sai manzon Allah ya faɗa kuma ya yi rantsuwa a kai, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Na biyu ya ce wa ma zulima abdun mazlamatan fa sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Ba a zalunci bawa da wani abin zalunci ba, yayi haƙuri akan abin da aka yi masa, yana da ikon ramawa ko ya ɗauki fansa, ya kyautata haƙuri, face Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka akan wannan afuwa da yayi da haƙuri da yayi. Na uku ya ce wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Wallahi bawa bai buɗe ƙofar roƙon mutane ba da rashin haƙuri, face Allah ya buɗe mai ƙofar talauci da ƙasƙanci. Annabi Muhammad ya ci gaba da cewa innama duniya li arba'ati nafar. Duniya tana ƙunshe da mutum guda huɗu. Innama duniya li arba'ati nafarin, da kai da ni da malam duka muna cikin waɗannan mutum guda huɗu. Haka sai kai haƙuri ka nemo kanka a ciki. Innama duniya li arba'ati nafarin, ce abdin razaqahu Allahu ilman wa malan. Bawa ne na farko wanda Allah ya bashi dukiya kuma Allah ya bashi ilimi. Ga kuɗi ga ilimi, ga kuɗi ga ilimi ga kuɗi, akwai dukiya akwai karatu. Fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqa. Yace yana jin tsoron Allah cikin wannan ni'imar da Allah ya yi masa. Ma'ana yana jin tsoron Allah cikin dukiyar, yana jin tsoron Allah cikin kuɗin, cikin ilimin. Sannan yana sada zumuncin wannan dukiyar, yana taimakon bayan Allah kenan. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, kuma ya san akwai haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hadha bi afdalil manazil. Wannan ba wanda kai wannan a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ji da kyau ko? Ba wanda kai wannan a gurin Allah, in ji manzon Allah. Ga kuɗi, ga ilimi, ga tsoron Allah, ga baiwa. Na biyun ya ce abdin razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu mala. Akwai karatu, akwai Qur'ani, akwai Bukhari, akwai Muslimu, akwai luga, akwai nahwu, akwai tasrifi, amma qutu yaumin ne, ba shi da ko sisi, talaka ne fitik. To shi wannan na biyun, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana shi wannan na biyun ga karatu amma ba kuɗi. Yana kallon wancan na farkon yana cewa ina ma Allah ya bani dukiya in yi aiki irin na wani. Ma'ana ina ma Allah ya haɗa mai guda biyun, Allah ya bashi kuɗi ya yi aiki irin wancan na farkon. Sai manzon Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi fa ajruhu ma sawa. Kaga yana kan niyyarsa, da haka ladansu iri ɗaya ne. Wannan shine na biyu kenan. Na ukun da na huɗu Allah ya kiyaye mu. Na farkon kuma Allah ka ba mu, ya Allah. Allah ka ba mu kuɗi mai yawa mai albarka, ka ba mu karatu mai yawa mai albarka. Na ukun shine wanda Allah ya bashi aka san wancan na farkon kenan. Allah bai bashi kuɗin ba, Allah bai bashi ilimin ba, amma ga kuɗi a hannunsa. Ba ilimi ga kuɗi.
Yana tahabbuɗi cikin wannan dukiyar na abin da ya ga dama, baya jin tsoron Allah cikin dukiyar, baya sada zumuncin dukiyar, sannan kuma baya sanin haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Sai manzon Allah ce fa hadha bi akhbathil manazil, wannan babu wulakantacce a gurin Allah sama da wannan. Na ƙarshen shine wanda ba kuɗi ba ilimi, ga talauci ga rashin kuɗi. Da haka a nan za ka gane cewa talauci wai ba shi ba ne miza da zai sa a gane cewa kai mutumin kirki ne. Wannan ba kuɗin ba ilimin, yana kallon wannan na ukun yana cewa ina ma a bani dukiya irin ta wane in yi barna ko yayi barna irin ta wane. Wannan shine na ƙarshen. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yana kan niyyarsa, don haka fawizruhuma sawa, zunubinsu zai zama iri ɗaya ne. Wannan su ne kashin mutum huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana a wannan hadisi, wanda muke sare muke fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mu a na farkon. Kuma wannan zai gwada ma muhimmancin dukiyar ita kanta, tunda kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana cewa na farkon ya fi kowa kima da daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Iddatus Sabirin wa Zakhiratu Shakirin yake tauna wata mas'ala tsakanin wanda yake mai kuɗi mai dukiya da godiyar Allah da wanda yake talaka mai haƙuri, wanne ne yafi daraja da kima a gurin Allah maɗaukin sarki? Idan an tambaye ka wanne zaka faɗa? Eh, mai dukiya zaka faɗa. A dole ka faɗa Alhaji Harun. Yanzu tsakanin mai kuɗi, wannan yana da kuɗi ga godiyar Allah ga bin Allah da manzansa, wannan ba kuɗin a hannunsa amma akwai taƙawa, akwai lizimtan masallaci, wanne ne zai fi a cikinsu? Mai haƙuri ko? Eh? Mai kuɗi ya fi? Eh? Gara mai kuɗi mai bin Allah da talaka mai bin Allah kenan. Mai kuɗi mai bin Allah, talaka mai bin Allah, wanne ya fi? Eh? Mai kuɗi mai bin Allah ya fi ko? To bala ina ji duk wurin nan masu kuɗaɗe ne nake ji. Inda talakawa ne za su zaɓi talaucin. Akwai wanda ya zaɓi talauci? A'a, to akwai wanda ya zaɓi talaka mai haƙuri? Eh? Ai babu ko? Akwai? To malam, saboda me ka faɗa haka? Yayi gaba? A'a, karama kalla ya ce wai domin shi mai kuɗi ya yi gaba ko menene talaka ko shi yasa ya bi Allah dan ya samu kuɗi. A'a, ka lura da wani abu guda ɗaya. Dukiya da kake ganinta wata makami ce ta ɓata zuciyar mutum in ba shi da imani. Kun gane da kyau kuwa? To ai shi talaka ba shi da zaɓi, dole ya imani ai. Eh, gaskiya ne wannan. Malam, daga jin sunan shi miskin. Ku lura da kyau, miskin ko ba ka ce ba? To duk inda haka kalmar Larabci da irin wannan salon da mimun da sinun da kafun da nunun, ka ji tsoron wannan kalma. Dole akwai wata ma'ana a ciki wadda ke nuna sukuni, a zauna wuri ɗaya. Kun gane da kyau ko? Kaga in kace miskin ko kace sikin ko kace sukun ko kace maskan, zaka duk akwai wannan ma'ana a cikinsa. Zaka talaka ba shi da zaɓi a karama kalla. Ka fahimta? Dukiya wata makami ce malam ta ɓata zuciya wanda ba shi da imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tuɗi kulla hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi, mu'tadin athim, utullin ba'da zalika zanim. Sai ya ce mene? An kana za malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Wannan ayoyin Ubangiji subhanahu ta'ala ke faɗin wannan da mummunan sifarsa da mummunan halinsa da ɗabi'unsa. Hallafin mahin, mai yawan rantsuwa, wulaƙantacce. Masha'in binamim, Mai yawan yawo da annamimanci, manna'il lil khairi mutadin athim, mai yawan hana alkhairi, baya son alkhairi a cikin al'umma, mai shishigi, mai yawan zunubi. Sai ce utullin, wanda galizun jafin, mai mummunan hali da kaushi, zanim, shege ake cewa ko? To shege, bari in ce shege a Hausar. Kaga wannan miyagun sifofi ne gare shi ko? Sai Allah ce an kana za malin wa banin. Da haka wannan wala tudai kullu hallafin mahin an kana za malin wa banin zai iya ɗaukar wannan wajahin. Kar ka yi biyayya ga wanda yake mai dukiya, mai dukiya dan yana da dukiya kawai da zuri'a, kar ka yi mai da'a muddin ya ƙunshi waɗannan sifofi da muka faɗa. Kun gane wannan ko? Ko ya zama wannan an kana za malin wa banin tana da alaka da ayar baya ne. An kana za malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Kawai dai yana da dukiya da ƴaƴa a bayan ƙasa, da an karanta mai Qur'ani sai ya dinga jin kawai ana karanta mai tatsuniyoyin mutanen farko ne, sai ya faɗi haka. Kaga wannan Allah ka wannan kaman shine dalilin da yasa kaza. Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Ka gane mai kuɗi a karamakallahu yana da zaɓin lalacewa, amma talaka ba shi da zaɓi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka mamaki ya ƙare ga mai kuɗin da ya kame kansa bai ta'addanci da barna ba. Mamaki ya ƙare ga mai kuɗin da ya cire dukiyarsa ya taimaki bayan Allah. Mamaki ya ƙare malam a cikin dukiyar da ake bin Allah da ita. Amma kaga talaka a masallaci na da sallah, sai dai ka yi mai madalla da abin da yake, amma ba abin mamaki a cikin wannan. Kun gane magana ta kuwa? Kafin ka samu talaka lalatacce sai ka samu mai kuɗi guda 100 wanda yake lalatacce. Haka ne ko ba haka ba ne? Da haka mai kuɗi ya fi zama abin mamaki. Sannan ga nasoshi na shari'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce zahaba ahlud duthuri bil ujur. Masu kuɗi sun tafi da lada. Kamar yadda hadisin ya mana bayani, suna sallah, muna sallah, wance muna sallah, suna sallah. In mu zan masu kuɗi insha Allah. Kuna tasbihi, suna tasbihi, amma suna da wani abu da suke da dukiya wanda ku ba ku da shi. Kaga dukiya wani abu ce mai kyau. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya madalla da dukiyar Abu Talha, kamar yadda Qur'ani ya ba mu labari, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun albirru, albirrun nan ko mu ce ɗabi'u nagari wanda za su taimaka ma bawa zuwa gidan aljanna, ko mu ce aljanna ga baki ɗaya kai tsaye. Ba ku iya samun su sai in kun cire abin da kuke so kun bayar saboda Allah. Abu Talha da yake yana da gona albiruha ko albairuha, ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ga ta a sanya ma Allah inda yake so. Manzon Allah ce bakhin malur rabi, zalika malur rabih. Madalla wannan dukiya, madalla da wannan dukiya, madalla da wannan dukiya. Da haka malam a ce kai mai kuɗi ne, mai alkhairi ne, kai mai kuɗi ne, mai taimakon addinin Allah ne, mai taimakon bayin Allah ne, wallahi al'azim malam ya fi talakan da yake da haƙuri. Ba iri guda ba ne, Allah ya riga ya bambanta. Ko da kar a kama dalilin da zai ce ai in an je lahira mai kuɗi zai je gidan aljanna bayan talaka ya je da shekara 500. Wannan baya nufin fifiko da falala. Kun gane karatun nan? Talaka zai saurin shiga don ba komai a hannunsa, shi kuma mai kuɗi na wurin cajin, ana caje shi. In an gama cajewa sai a ba shi dama ya wuce gidan aljanna. To in ya je gidan aljanna zai iya samun darajoji sama da shi talakan da ya fara shiga daga farko. Da aka fara shigan baya nufin cewa kafin mai kuɗi wanda yake da godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka kowanne Allah ya sanya mu a ciki. Allah ka sanya mu masu dukiya masu gode maka. Allah kar ka bari mu yi barna da abin da Allah ka ba mu da dukiya. Kuma Allah ka sanya mu da haƙuri cikin abin da ka jarabe mu da shi na talauci. Akwai lokacin shiga talaka ko? Akwai lokacin shiga talaka. To wannan dan a taƙaice kenan na yi magana akan ku masu kuɗaɗe. Bangaren shi alfaqir, kar ka ji kai ba kowa ba ne, kuma kar ka ji kai ba na Allah ba ne dan ya jarabe ka da talauci. A wannan rayuwar guda biyu babu wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai jarabi manzon Allah da ita ba. A gidan manzon Allah akwai wadata. A gidan manzon Allah An rasa abin da za a ci na lokaci mai yawa. Kaga kowanne daga cikinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya jarabe shi da wannan. Bari in ba ku labarin wani hadisi wanda Allamatul Albani ya inganta shi a cikin Sahiha, yana cikin Sunan na Ibn Majah. Yanzu idan an ce maka a cikin halittun Allah kaf, waɗanne halittu ne mafi alkhairi, mafi daraja? Dole ka ce jinsin mala'ika da jinsin mutane. Sannan a cikin jinsin mala'ikun nan ba wanda ya kai mala'ika Jibril alkhairi, ko ba haka ba ne? Daraja. Allah ya ba mu labarin wannan wurare da yawa a cikin Alkur'ani, ba sai mun faɗa ba. Idan ka ce a cikin mutane Allah bai halitta mai tsafta mai nagarta irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da haka yanzu Annabi Muhammad ne aka tambaya, ana neman zaɓinsa, yana son Allah ya yi shi annabi mai dukiya ko annabi mai mulki ko nabiyun abdun, wanne yake so a cikinsu? An yi annabi mai mulki irin su Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, an yi masu kuɗaɗe a hannunsu irin su Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Da haka ana tambayar sa ne wanne yake so. Da mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake neman shawari. Ya ce, kai wanne kake ban shawara a cikinsu, tsakanin annabi mai kuɗi ko annabi mai mulki ko annabi, ya zan ce malam, annabi bawa talaka? Yanzu amintaccen ƙasa ne da amintaccen sama ne. Sai ce, to in baka shawara, ka ɗauki na ƙarshen, alkhairi na cikinsa. Ka ɗauki na ƙarshen, alkhairi na cikin na ƙarshen. Malam, wanne ne na ƙarshen? Nabiyun abdun, annabi kuma bawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zaɓin da yawa kansa, ma aka Allah ya kaddara masa rayuwa. Annabi Muhammad yake cewa, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan, ko Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Ya Allah, ka sanya abincin gidan manzon Allah ya zama mai qut, yau a samu, gobe ba a samu ba. Kafafan, yau a ci daɗi, gobe a ci ba daɗi. Da haka malam, idan Allah ya jarabe ka da cin kaza a yau, gobe ya koma kwaki, kar a ga huskanka ya canja saboda ya koma kwaki. Ka yi haƙuri, ka yarda ka ci kwakin nan kamar kana cin naman kaza. Wannan shi ke nuna hankalinka da nutsuwarka. Idan Allah ya sa kana da mota a jiya, kana hawa, kana yawo a gari da ita, ta koma babur, kar ka dinga jin kunya shiga cikin mutane dan kai ne mai mota a jiya, yau ka dawo da babur. Wannan shine rayuwar bayin Allah na gari malam. Talaucin nan Ubangiji subhanahu wata'ala kowanne yana kaddara shi ne a cikin mutane saboda hikimomi kamar yadda na faɗa. Yana yi wa kai darajanka da kimarka ba zai tabbata a gurin Allah ba sai da wannan talaucin da zai jarabe ka da shi. Maslahanka na farko da ƙarshe shine ka zauna a talaka. Kuma Allah shi ya sani, mu ba mu sani ba. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ba abin da muka sani mu na namun maslahan mu na rayuwar mu. In Allah ya jarabe ka da ba ka da, to kar kai kuka, kar ka dinga roƙo na zub da mutunci da zub da kima. Ka yi haƙuri malam, ka gane, don ka gane kai na Allah ne. Allah na magana da kai a ko'ina a cikin Alƙur'ani. Allah na magana da kai malam. Duk da kai talaka ne, kana tsammanin ba a lissafi da kai, da Allah ya raba dukiya sai da ce a ba talaka wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu inda Allah baya magana da kai, zai sanya ka a cikin rabo? Zai sanya ka? Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama, sai ya ce mene? Wal masakin. Talaka Allah yake magana a nan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Ka gani? Allah na magana da kai ne a nan akramaka Allah. In ba ka da, kai haƙuri. Haka dukiyar ganima yayi magana, haka dukiyar fai'i yayi magana akai. Haka baya nufin dan baka da ka wulaƙanta kenan. Ka yi haƙuri da yanda Allah ya jarabe ka, kar ka dinga kuka a karamakalla. Yana cikin abin da ke maishe mu baya a yau, yawan kuka. Yawan kuka ya mana yawa, wallahi alazim. Mai kuɗin ya kuka, talakan ya kuka. Mun manta da ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Sai ɗan abin da muka rasa mai ta kuka a kansa. Kuma har kullun ni akwai irin hangen da nake wa wannan lokacin, Allah shaida.
Wannan hardship ɗin da muke cikinsa yanzu, wannan tsananin rayuwa da muke cikinsa, wallahi al'azim zai yiwu Allah ya kaddara shi ne don ya daga darajar mutane kawai. Yana yiwa Allah ya kaddara mana wannan tashin hankalin ne da wannan tsadar rayuwan don ya daga darajar masu kuɗi masu imani. Domin irin wannan lokacin kyauta da kwanon shinkafa uku ya fi ka yi kyauta da buhun shinkafa a lokacin Jonathan. Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ma lura da irin wannan. Kuma shi kanshi alkhairin na da lokaci da yanayi. Yana yi wa Allah na sa wannan kuncin ne da wannan tsananin ne a cikin al'umma don ya ƙara ba masu kuɗi masu haƙuri ladan abin da suke yi na alkhairi. Ya ƙara ninninka ma talakawa ladan haƙurin da suke yi na haƙurin rashi da suke fama da shi, ko ka je siya abin ya fi ƙarfinka. Daga baya nufin mai kuka cikin abin da Allah ya ƙwace mana, mu dinga haƙuri, mu dinga mai da lamari ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma inda za ka gane sharrin da kuka yake jefa mu a cikinsa, kukan da muke yi a lokacin gwamnatin baya da muka waiga yau sai muka ga cewa ashe ma cikin ni'ima muke a bayan. Haka ne ko ba haka ba ne? A lokacin muna kukan mai ya kai ₦200. Wallahi malam, ba wanda ke jin daɗin wannan rayuwar. A ce ya je siya ya siya tsada. Amma kullum ba ma gane cewa in na je siya ɗin ni ɗin zan iya cire kuɗi a bani. In har zan iya cirewa ban damu ba, me nawa na yin kuka? Ai gode wa Allah ya kamata na yi. Kaga mu a yankin mu garin Sokoto, a lokacin shekarun baya idan ka kawo masara a gidanka kawai kai ɗan yunwa ne. Masara ko dawa ba sa ci, sai dai shinkafa ‘yar gwamnati. Kuna ji na da kyau? A shekarun baya ko tuwon gigi ka ci ba za ka kawo masara a gidanka ba. Allah. To amma sai aka waye gari masaran ma ya fi ƙarfin mutane a yau. Masaran ma neman ta ake yi. A ‘yan watannin da suka wuce akwai wanda ya zo yana rabon masara malam, masara kwano biyu biyu yana ba bayan Allah. Da wata mata ta riƙe masaran nan kwano biyu tana kallo kawai sai ta fara yin kuka. Kun gane magana ta kuwa? Kawai sai ta fara yin kuka. Ce, yau na samu abinci, yau na samu masara. Masaran nan ba ma lissafin ta a cikin abinci da aka fito. Amma yanzu wahala take yi a kasuwa. To kaga in kuna yin kuka kullum sai a waye gari kun yi gaba kaɗan ka gano cewa dama a cikin ni'ima hake. Wallahi ko gobe in ba mu gode wa Allah a wannan yanayin ba sai mun waye gari malam a gaba mun dawo muna kallon mai ₦1000 ma yayi arha. Dan Allah ku gane maganar da nake yi. Muna sayan shinkafa 4,000 ko 3,000, in ba mu gode wa Allah muka kame baki akan kuka ba, wallahi sai mun yi gaba mu gano cewa wannan lokacin ashe muna cikin ni'ima ne. Mai sayan mai ₦200 a lokacin baya, ‘yan taki kaɗan za ka koma baya, man da muke saya ₦200, yau mun gano cewa man ya dawo 500 ma cikin alkhairi muke. Ko ba haka ba ne? To kowane irin yanayi baya nufin cewa mai ta yin kuka muna koke abin da Allah ya ba mu malam. In jarabawa ce akwai abin da ya kamata ka yi. Ka yi haƙuri mana, ka yi kalmomi da za su yarda da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka mai da lamarin ga Allah maɗaukin sarki. Da haka wannan ɗan takaitaccen abin da zan iya faɗa kenan akan wannan maudu'i. Ana gwada mun lokaci yayi. Abin da muka karanta na daidai Allah ka ba mu lada a kai. Karimci da malam ya yi mana ya ba mu wannan kujera mu yi karatu ba don mun isa ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ba mu lada ga baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Bashir Marafa daga Sokoto, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi mana lacca mai mahimmanci akan wadata da kuma talauci da irin ladduba ko matakai da ya kamata mutum ya ɗauka. Allah ya saka da alkhairi. Wannan laccan ta shafi kowa da kowa, da faƙiri da mai kuɗi, kowa ta shafe shi. Kuma lalle mun ƙaru sosai a cikin wannan laccan, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da zan ƙara a kai ko kuma in ƙara maimaitawa cikin abin da Da za mu sa a kwakwalwarmu shine dukkaninsu guda biyun jarrabawa ne daga wajen Ubangiji Subhanahu wataala. Idan Allah ya kama wadaci, ya jarrabe ka ne da wadata, ya ga za ka ci jarrabawan ko ba za ka ci ba. Za ka gode masa, za ka yi shi ya wadata ka, za ka yi ba don ya fi son ka ba ne ya wadata ka, za ka ba wadatan haƙƙinsa, za ka yi abun da ya dace da dukiyar da Allah ya maka kamar yadda shari'a take so. Sannan haka nan idan ya tsora maka talauci, nan ma ya jarraba ka ne. Za ka haƙura da talaucin, za ka riƙe addininka duk da ƙuncin da kake da shi, duk da halin da kake ciki na ƙunci, ko ba za ka riƙe addininka ba? Za ka yi haƙuri, ka yi shuru, ka mai da lamarin kai zuwa ga Allah, ka yi tawakkali a gare shi, ko za ka dinga kokawa duk inda ka zauna Allah ta'ala ya jarrabe ka? Ko kuma za ka zama maroƙi, ka dinga bin gidajen mutane kana bara kana roƙo, kuma alhalin kana da ƙarfin da za ka je ka nema? Duka wa'innan jarrabawa ne. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzo Allah ya sama a cikin addu'o'in da yake ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal haram wa min al-ma'thami wal maghrami wa min fitnati al-qabri wa adhabi al-qabri wa min fitnati an-nari wa adhabi an-nari wa a'udhu bika min sharri fitnati al-ghina wa a'udhu bika min fitnati al-faqr. Manzo sama ya ce: ya Allah, ina neman tsarinka daga kasala, ya zama kai ba abin da zaka iya tashi kai abin da zai amfane ka addininka ko a duniyarka. Ina neman tsarinka daga tsufa kucu-kucu, ina neman tsarinka daga saba maka, ina neman tsarinka daga bashi, ina neman tsarinka daga fitinan kabari da azaban kabari, ina neman tsarinka daga fitinan wuta da azabar wuta. Yace: ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin fitinan wadata, ina neman tsarinka daga fitinan talauci. Abin da ake nufi da fitina shine jarrabawa. Kowanne jarrabawa ne. Duk da cewa ɗan adam ya fi son wadata akan talauci, kuma ba laifi yayi ba don ya so wadata akan talauci, saboda talauci ya fi matsala a rayuwa. Kamar yadda manzala sama shi da kansa yana neman tsari daga talauci, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kafurci da talauci. Amma idan aka duba irin rayuwar da manzo Allah sassuma yayi, rayuwa ce duka guda biyu kamar yadda malam ya gaya mana. Wani lokacin sai ka gan shi mawadaci, har yana kyauta irin wanda wani bai zai iya yi ba. Wani lokacin kuma sai ka ga bai da abin da zai ci a gidansa, dibino ake ci, ko ma ai kwana uku ba ɗora tukunya ba. Kaga wannan rayuwa ce ta talauci, ko ya zo ya ɗaure cikinsa, duwatsu a cikinsa saboda yunwa, saboda fatan cikinsa da hanjinsa suna jujjuyawa. Wannan yana nuna talauci. To amma da za a ce manzon Allah sallama mawadaci ne ko talaka ne, to kai tsaye za a iya cewa mawadaci ne, saboda yana kyauta irin na mawadata, domin faqidu shay'i la yu'ti, wanda bai da abu bai zai iya bayarwa ba. To amma me yasa ake samun manzon Allah sallama wataran bai da shi? Saboda kyauta da yake yi. Tunda yana bayarwa abun baya zama ne. Shi yasa ne ce: la tunkiri atalal karimi min al-ghina fasailu harbun lil makanil ali. Karki inkarin mai kyauta wata ran a samu bayi da shi, saboda kamar ruwan ruwa ne, in yana gudu, in ya zo kan tudu bai zai iya zama ba, sai dai gangara ƙasa. To haka idan wadata ta zuwa mai kyauta, bayarwa yake. Haka manzala sama yake har abun hannunsa ya kare, gobe ma ya samu ya ta bayarwa har abun hannunsa ya kare. To ɗan adam a ɗabi'ansa ya fi son wadata akan kyauta, an fi ganin ya fi son wadata akan talauci. An fi ganin matsalolin talauci fiye da yadda ake ganin matsalolin kyauta. Kuma jarrabawa ta rayuwa ta fi samun talaka fiye da mai kuɗi, ta fi samun talaka fiye da mai kuɗi. Wannan bai karo da abin da malam ya faɗa ba. Jarrabawa ta addini kuma ta fi samun mai kuɗi fiye da talaka, sai dai in baka rayuwa cikin masu kuɗi. Shi wadata ya fi taɓa addini, talauci kuma ya fi taɓa rayuwa. Domin talauci yakan sa ka rayu rayuwa irin ta ƙasƙanci. Talauci yakan sa ka zama ba komai a cikin al'umma ba, ba a yi da kai. Kamar yadda Hausawa suke cewa wai talauci mai sa a yi auren ‘yar mutum ba a shawarce shi ba. Baka da kokobo na auren, kana wani wuri sai ka za ka samu aurar da ‘yarka, wani babban ka ko yayanka ya aurar da ita, saboda shine mai yin komai.
Kana cikin al'umma kaman babu kai, in ana buƙatan shawara ba a neman ka. Saboda haka sai dai in aikin ƙarfi ake buƙata sai a neme ka. Mutane ba su damu da kai ba, duka wannan jarrabawa ne na talauci. Wani ya ce yamshil faqiru wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughliqu dunahu abwabaha fatarahu manqutan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha hatta al-kilabu idha ra'at dha tharwatin asghal ilayhi wa harrakat adnabaha wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Yace talaka yana tafiya kowa baya yin sa. Idan masu kuɗi suka gan shi ya tinkari gidajensu sai su kulle kofan su kawai su shiga ciki. Yace zaka ga ana ta ƙinsa, ba a damu da shi ba, yana ta ganin adawa kuma babu sababin adawa. Sababin kawai shine bai da shi. Haka kawai mutum yana jin haushinsa, ba a son ma ya zo wajen wani. Yace to amma ma'abocin wadata ko karen unguwansu ne ya gan shi da ya zo sai ya dinga sauraron me zai faɗa, yana ɗan karkaɗa jelansa. Amma idan ya ga faƙiri ya zo wucewa, talaka miskini, sai kaga yana ta haushe, yana yaƙa haƙwaransa kamar zai cije shi. Ma'ana talaka yana samun matsaloli daban-daban na rayuwa. Bai da abin da zai ci, bai da kuɗin magani, bai da kwanciyar hankali, bai da wurin zama, abubuwa da yawa. Shi yasa ake neman tsari da talauci, wadata kuma ake roƙonta. Manzon sama yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Manzon Allah yana roƙon wadata. Yana cewa Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Ina neman Allah ya azurta shi. To duk da cewa ɗan adam ya fi son wadata akan talauci, to amma manzo Allah ya sama ya fi tsoracewa al'ummarsa wadata akan yadda yake tsorace musu akan talauci. Hadisin Bukhari, manzo sama ya ce wallahi mal faqru akhsha alaikum walakin akhsha an tubsada alaikum ad-dunya fatanafasu fiha kama tanafasa man kana qablakum fatuhlikukum kama ahlakatuhum. Yace wallahi ba wai talauci na fi tsorace muku ba, na fi tsorace muku a shimfiɗa muku duniya, ku je kuna gasa a cikinta, kuna nuna isa kamar yadda waɗanda suka gabace ku suke nuna isa a cikinta. Kamar yadda aka shimfiɗa musu duniyan suka zo suna nuna isa da gasa a ciki, duniyan ta halakar da su kamar yadda ta halakar da ku, kamar yadda ta halakar da su. Wata riwayan wa bannan fatulhiyakum kama alhatuhum, wato ta shagaltar da ku kamar yadda ta shagaltar da su. Kenan dukiya ta fi shagaltar da mutane ga barin riko da addini fiye da talauci. Shi yasa da zaka je masallaci jami'i galibi zaka ga abin nan talakawa ne. Da zaka je inda ake koyar da addini galibi talakawa ne. In ka ga mai kuɗi ma yana zuwa har mamakin sa kake. Mamaki kai. In wani aikin agaji ake ko duk zaka ga talakawa su ne a wajen. In jana'iza ne su ne. In ka ga mai kuɗi kila wani abokinsa ne ko wani na kusa da shi. Amma talaka duk inda aka gayyata zai je makabarta da sauransu. To amma abin da ya shafi harkan addini na a aikace, to galibi talakawa su ne masu wannan. Masu kuɗi sun shagala da tara kuɗin ko sun shagala da kallon kuɗin ko kashe kuɗin ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka duk inda Allah ya ajiye ka, to ka gode wa Allah ta'ala akan wannan. Ya zo a hadisi kudushi, inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-ghina wa inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr. Daga cikin bayina akwai wanda ba abin da zai gyara shi sai wadata, kuma daga cikin bayina akwai wanda ba abin da zai gyara shi sai talauci. Don Allah ya yi ka talaka sai ka kaddara kila da ka zama mai kuɗi da yanzu ba da ka yi asaran addininka, da ka zama mutumin banza, da ka zama fasiki, da ka zama ɗan shaye-shaye, da ka zama ɗan fashi da makami. Sai ka gode wa Allah da ya ka talaka ya barka da imaninka. Sannan daga cikin bayina akwai waɗanda in ba wadata ba ba abin da yake gyara su. In kaga kana da wadata kaga ka zama mutumin kirki, to sai ka gode wa Allah da ya ka mawadaci, kila da yayi ka talaka yanzu da kai ɗan fashi da makami ne ko ɗan shaye-shaye ko makamancin wannan. So da ka duk yanda Allah ya ga ya dace da kai sai ya ɗora ka haka. To amma akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da wadatan suka zama mutanen banza. Akwai waɗanda Allah ya jarrabe su da talaucin suka zama mutanen banza.
Shi yasa ya zo a hadisi ana cewa magana sai na Ali ne, kadal faqru an yakuna kufran, talauci ya kusa ya zama kafirci, saboda manzo sama ya hada su ɗaya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, ya Allah ina neman ka tsare ni daga kafirci da talauci. Saboda haka mutum zai roƙi talauci, ba za ka roƙa wa kanka sharri ba yi, don shine zahiri. Za ka roƙa wa kanka alkhairi, sai ka roƙi Allah subhanahu wataala kuma ya baka ikon cin jarrabawan wannan alkhairin da ya baka shi. In kuma da sharrin ya jarrabe ka, sai ka kaddara hakan kila shi yafi maka alkhairi, sai ka yi haƙuri ka ci wannan jarrabawa. Shi yasa da malam ya tambaya ya ce mawadaci mai bautan Allah mai godiya wa Allah da talaka mai bautan Allah mai haƙuri, wa ya fi daraja? Wasu su ce mawadaci, wasu kuwa su ce me? Su ce talaka. Kamar yadda kuka saba, haka malamai suka saba magabata. An yi ta cika shafuffuka, wannan ya ce mawadaci, wannan ya ce talaka mai haƙuri, wannan ya ce mawadaci mai godiya ga Allah, kowa da abin da yake gani. To amma Sheikhul Islam Taimiyya da ya zo sai riba rikicin, ya ce wanda ya fi su matsayi a wajen Allah shine atqahuma, wanda ya fi su tsoron Allah. Kenan talaka mai tsoron Allah da mai kuɗi mai tsoron Allah, in tsoron Allah su daidai ne to duk ɗaya suke. In kuma ɗaya ya fi tsoron Allah, mai kuɗin ne ya fi tsoron Allah, to ya fi talaka mai haƙuri. In talaka mai haƙurin shi ya fi tsoron Allah akan mai kuɗi mai godiya wa Allah, to wannan talakan ya fi shi daraja wajen Allah ta'ala, saboda inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Shi yasa zaka ga wani Allah ya bashi wadatan kuma ya bashi ibada. Ga wadata, ga me, ga tsoron Allah, ga addini, ya kai talakan ya fi ka addini kuma ya fi ka gudun haramun. To da duk a ce mawadata haka suke, kaga da alaman wadata sai ta zama alaman tsoron Allah, sai ta zama alaman wane mutumin kirki ne, amma ba haka suke ba, ‘yan kaɗan ne ake samu a ciki. Idan aka biyun suka haɗu, ga wadata ga tsoron Allah ɗin, to babu abun da ya fi wannan kuma. Ma a sanar dina wad duniya iza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflasa lirrajuli. Mamakin a ce ka samu duniya kuma ka samu ainihin tsoron Allah, ga addini ga wadata, ya ce wannan abun mamaki ne, mamakin kyan wannan. Yace mamakin munin kuma a ce ga rashin addini kuma ga talauci. To saboda kai in ka waye gari ka buɗe idan ka ganka cikin talauci, to ka tsaya ka riƙe addininka. In ka riƙe addininka zaka shiga aljanna. In baka samu duniyan ba, to lahiran kuma kar ta kubuce maka. Amma ga talauci ga wahala a duniya kuma babu addini, bawan bawan kenan. Zaka zama kamar tsire ne, a ƙona ka ta nan aje lahira a sake juyawa nan a ƙona ka. Kaga mutum yayi asaran duniya da lahira, khasirar duniya wal akhirah. Kai asaran duniya da lahira. Kuma in kai haƙuri da talaucin, kamar yadda shi malam ya ce, zaka riga masu kuɗi shiga aljanna. Domin su za a tsaya ana musu hisabi, sun ɗauko kaya, to wannan a ina ka samu wannan, ya kai ka kashe shi wannan, kai kuma da ka zo sai ka wuce kawai ka tafi aljanna. To amma na ji daɗi da ya ce to kar kai tamanin kuma shi mai kuɗin da aka tsare kai ka zo ka wuce aljannan ka za ta fi tasa, ina zai yiwu a ɓata masa lokacin, sai bayan ka shiga aljanna da shekara 500 kamar yadda hadisi ya tabbata, sannan ya zo kuma ya zo ya haura ya wuce ka, kana hawa na 30 yana hawa na 90, ya zo ya wuce ka. Ba ka gajin idan an zo hawa jirgi sai ka ga yawanci yan VIP nan su ne a baya bayan shiga, kai kana ta fama ka zo ka shiga ka wuce can baya. Waɗanda suke VIP, business class, wanda suke manya-manyan kujeru wanda ake sa labule tsakaninka da su, ai ta musu hidima, a zauna me kake so, duk abin da kake so, kifi ne ko naman kaza ko shayi, me kake so, duk abin da kake so a kawo maka. To sai kaga daga baya ne suke shiga. Kai ka zo ka wuce din ka shiga jirgin, su ko sun zo sun shiga daga baya kuma sun fi ka me? Sun fi ka matsayi. Sun fi ka matsayi. To kar ka ɗauka cewa da aka ce talaka zai shiga aljanna da shekara 500 kafin mai kuɗi, ka ɗauka cewa wai shi talakan ya fi kowane mai kuɗi matsayi kenan a lahira. A'a, kayan da ya ɗauko ne ake son a tantance. In ya haye shi kenan zai iya zuwa kuma ya wuce ka idan ya fi ka tsoron Allah, in ya ba wa dukiyar wato ainihin haƙƙinta. Saboda haka duk halin da ka samu kanka a ciki, ka gode wa Allah. Idan kana cikin ni'ima da wadata, ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. Na gode wa Allah ta'ala wanda da ni'imarsa ne madagartan abubuwa suke tabbata suke cika. Idan kana cikin damuwa na talauci da matsaloli na rayuwa, ka ce alhamdulillah ala kulli hali.
Duk halin da nake ciki ni na gode wa Allah. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ka gode wa Allah ko a bakin kura kake. Wato ko kura ne ta fauce ka tana ƙoƙarin za ta cinye ka, ka ce alhamdulillah. To duk halin da ka samu a kanka na tsanani da matsaloli da na masifu, ka ce alhamdulillah. Shikenan, in ka gode wa Allah, Allah kuma zai duba halinka. Kila abin da shi mawadacin zai yi ya samu nitsuwa, kai baka da wannan abun, Allah sai ya canja maka da wani abu daban kuma ya baka nitsuwan, ka samu kwanciyar hankali ma fiye da mawadacin. Allah shi nimominsa suna da yawa, ƙofofin alkhairansa suna da yawa. Abin da ya sa muke son wadata don mu samu nitsuwa a rayuwa. To shikenan, talaucin ma in ka kwantar da hankalinka kai tawakkali ga Allah, zaka iya samun nitsuwa. Shi ya ci abin da zai ci na jin daɗi ya ji daɗi, kai kuma abin da ka samu, kamar yadda Malam ya ce, ka jiƙa garin kwakinka kuma ka ci shi hani'an mari'an kana jin daɗinsa. Don nawa baka sawa kanka ran sai ka ci kifi ko soyayyen kaji ko doya da kwai ba. Kawai baka ma hararo wannan ba, zogalen ka kake ci da ƙarago. To ko da yake masu kuɗin ma yanzu sun dawo zogale da ƙaragon, wai yana magani diabetes, yana menene da sauransu. To mai ma yayi yawa wallahi zaka yi marmarin zogale da ƙarago. A ce kaji kake ta ci kullum sai ka ji sun ishe ka ma, in ka gani ma ka ji baka so. So daga rayuwar duniya ba irin ta lahira ba ne. Aljanna ne duk abin da ka ci ba za ka ji ya gimshe ka ba, amma duniya wadatan ma tana ginsan mutum. Wata ran mai kuɗi zai rasa inda zai shiga, sai ce bari na yi tafiya kawai, ni na rasa abin da ya mini daɗi. Kamar yadda talaka zai ce ya rasa abin da ya mar daɗi, to mai kuɗi ma yana rasa abin da ya mar daɗi. Saboda haka sai an je aljanna ne kawai ake ci jin daɗi 100%. To me ya kamata ka yi? Ka riƙe addininka, ka ji tsoron Allah, ka zama mai ibada, mai nisantan haramun, ka yi wa Allah abin da yake so, don ka je ka ji jin daɗi na dindindin, domin lahira ita ce gida na dawwama, kuma aljanna ita ce rayuwa ta jin daɗi ta har abada wanda babu irin misalinta a duniya. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. A Sheikh Muhammad Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan lacca da ya mana, wanda take mai mahimmanci kuma wanda ta ratsa zukatanmu. Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya mai da shi gida lafiya. Akwai tambayoyi duk da na ya mutsa su. Wani yana cewa wai a nan masallacin a karatun da nake yi na ce ya halatta mutum ya haɗa sallah a gida. To ni ban faɗa ba. Yawwa, sallah a masallaci magariba da isha ana haɗa a masallaci saboda ruwan sama. Amma in kana gida magariba kawai za ka yi, in isha kuma ta yi sai ka haɗa. Abin da ya sa aka yi wa masu masallaci rangwame saboda su je su dawo ana ruwan akwai mashakka. Kai kuma kana gida dama kai kaɗai za ka yi. Ai ko a shagon ku ne za ku yi jam'i, to sai dai ku yi jam'in magariba ku jira isha kuma ta zo. Saboda haka a masallaci ne kawai ake yi. Anya tambayoyin nan zan samu daman karanta su duka. Wannan kan ban gane ba ma, na wani maganan wani kamfani. To gaskiya ba da lokacin karanta. Ya ce alwalar sallan isha mutum zai iya yin bacci da ita a matsayin ya yi bacci da alwala? Zai iya. Kada ka yi sallan isha za ka kwanta da wuri, alwalanka na nan, ba sai ka sake wata alwala ta musamman ba, domin ka yi abin da ake buƙata ka kwanta a bisa tsarki. In janaba ta kama ka ne to za ka yi alwala wannan ta musamman domin me? Domin yin bacci. Saboda janaba tana warware alwala. To in ka gama abin nan, ka gama saduwa da iyalinka ba ka son ka yi wanka, ka je ka alwala, ka je ka kwanta. Amma in kana da tsarkinka za ka iya baccinka aka ba sai ka yi alwala ta musamman ba. Wayannan masu sauran tambayoyi su yi haƙuri. Za mu tsaya nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.